Muka fara muke St. Louis. Babu wani maganar wai a tirsasa ka yi wani addinin da ba naka ba.
Ko na addini.
Mun zauna tare side by side ake mu'amala da wanda ba musulmi ba, an ba su damar su yi addininsu.
Dama shi ne. Ana mu'amala dai na karatu.
Mu ma kuma musulmi an ba mu damar mu yi. Muna da liman ɗinmu, muna da masallacinmu, duk da dai masallacin irin ɗan gini ne da aka yi aka kewaye, amma an ɗauko mana liman yana zuwa ya mana sallolin nan duka guda biyar za mu yi sallah da shi.
Eh, da aka kewaye. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da jimirin kallo da sauraron gidan talabijin na Muhasa, inda muke kawo muku shirinku na Tauraruwa. Shiri da ke kawo muku mashahuran mata, mata da suka yi zarra a fannoni daban-daban domin su zama madubi, mahanga ga 'yan matanmu masu tasowa. Za a ji irin gwagwarmaya da aka sha da jajircewa da aka yi a rayuwa har aka kawo ga gaci. Ku biyo mu. Masu kallo, kamar yadda na faɗa, yau mun yi fa babban kamu domin muna tare da jajirtacciya, mashahuriya, malamar ce jami'a, tsohuwar shugaban 'yan jaridu mata na jihar Kano, kuma dokta a fannin koyarwa, kuma 'yar jarida, domin ba zan ce tsohuwar 'yar jarida ba, tunda idan mutum ya zama ɗan jarida to har ya mutu ɗan jarida ne a kowane fanni yake aiki. Yau muna tare da Dokta Halima Musa Kamilu. Dokta, barka da shigowa shirinmu na Tauraruwa.
To barka ka dai Hajiya Aisha. Da masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Barka ka dai, muna miki sannu da zuwa. To ni kuma suna na Aisha Sule, ni zan jagoranci wannan zama. To dokta, kamar yadda na gabatar da ke a taƙaice, wace ce Dokta Halima Musa Kamilu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, Halima Musa Kamilu sunana kenan. An haife ni a Tudun Wada, Nasarawa Local Government, shekaru wajen 50.
A jihar Kano kenan.
A jihar Kano.
Na'am.
Shekaru wajen 50 da suka wuce kenan. Na yi primary school ɗina a Sokoto na fara lokacin da mahaifina yana aiki a Kalambaina Cement Company. Na fara aji ɗaya zuwa biyu, sai ya dawo Kano. Da ya dawo Kano muka dawo Tudun Wada tun da gidanmu ne dama. Na yi primary na ci gaba da primary two ɗina don a lokacin
Wato daga aji ɗaya kika yi a can Sokoto?
Aji ɗaya, 1 to 2, primary 1 to 2, ɗaya zuwa biyu na yi.
Ok. Ɗaya zuwa biyu, eh.
To da na yi muka taso muka dawo Kano, sai aka kai ni Tudun Wada primary school. Sai aka ce a lokacin, kin san da yake komai lafiya lau, ana kuma bin ƙa'ida.
Haka.
Sai aka ce ai aji biyu ya yi A'a, aji biyu ya cika.
Ya miki yawa? To.
Lambar ƙa'idar ɗaliban da ake ɗiba ya cika, ba guri, ba za a iya ƙara ko mutum ɗaya ba.
Yawan ɗaliban.
Sai aka ce mun to in yi haƙuri in koma a aji ɗaya.
Ikon Allah. Aji ɗaya.
Saboda haka sai na koma aji ɗaya, shine na yi samu ragin shekara ɗaya kenan a tafiya karatuna. Na koma aji ɗaya, na yi aji ɗaya a nan, na yi biyu, na yi uku, na yi huɗu. Sai kuma ya sake samun transfer zuwa Birnin Kudu, lokacin ba a raba Kano da Jigawa ba.
Da Jigawa ba.
Ya fara aiki a Birnin Kudu, sai muka koma Birnin Kudu. Na shiga aji huɗu a Birnin Kudu, na yi aji huɗu, na yi biyar. To da zan shiga aji shida sai na yi jarrabawar shekara, boarding ce ta 'yan mata a lokacin.
Ta shiga gaba da ta primary.
A primary ce, Boarding ce.
Primary.
Primary. Da shekara.
To sai an yi jarabawa za a shiga.
Lokacin dama makarantun 'yan mata boarding na primary guda biyu ne.
Da Kabo da Shekara nan ta cikin Kano Yakasai ɗin.
Mm. Da Shekara ta cikin gari.
Saboda haka sai na tafi na yi aji shida, na yi aji bakwai a Shekara.
Haka.
To a Shekara aji bakwai kuma na ɗauki jarrabawar common entrance da ake cewa ta gaba da primary.
Na shiga gaba da primary.
Aka na yi duka uku, kusan uku na yi. Na yi ta federal, na yi ta state, na zo kuma na yi St. Louis, jarrabawa St.
To.
Louis. Kuma cikin ikon Allah.
Waccan lokacin ta kuɗi ce ko?
Eh, lokaci ba ta gwamnati ba ce.
Ba ta gwamnati ba ce.
To cikin ikon Allah kuma wadda jarrabawa sakamakon da ya fara fitowa ta St. Louis ce. So da aka fito da sakamako cewa na ci, sai mahaifina ya ce to kawai St. Louis zan tafi.
Ba sai an jira wa'yancan ba.
Sai ba sai an jira wa'yancan ba. Sai mahaifiyata take cewa makarantar ba 'ya'yan musulmi ba ce ba. Ya za a ce za a kai ta? Ya ce ai tun da ya riga ya yi making, ya yanke hukunci cewa nan za ni, shi kawai nan zan tafi.
Ya yanke hukunci.
So na tafi St. Louis, na yi aji form 1, lokacin form ake yi.
Eh, form.
Eh, na yi form 1 zuwa 5. Muka gama, daga nan kuma na sake samun admission a Bayero University. Na yi
To kar mu tsallake, kar mu wuce.
digiri.
Ya tsarin makarantar a lokacin? Tunda kin ga ana tunanin cewa ba na musulmai ba ne kuma ba na jiha ba ne. Yaya an ci karo da abin da mahaifiyarki take gudu a makarantar?
To gaskiya a lokacin da muka fara muke St. Louis, babu wani maganar wai a tirsasa ka ka yi wani addinin da ba naka ba.
Ko na addini.
Mun zauna tare side by side ake mu'amala da wanda ba musulmi ba, an ba su damar su yi addininsu.
Dama shi ne. Ana mu'amala dai na karatu.
Mu ma kuma musulmi an ba mu damar mu yi. Muna da liman ɗinmu, muna da masallacinmu, duk da dai masallacin irin ɗan gini ne da aka yi aka kewaye, amma an ɗauko mana liman yana zuwa ya mana sallolin nan duka guda biyar za mu yi sallah da shi.
Eh, da aka kewaye.
Sannan kuma akan zo ma a yi mana Muslim Student Society, ana organizing lectocin 'ya'yan musulmi a assembly hall.
A masallacin.
A assembly hall ake.
Oh, assembly hall.
Na san mutane da su Malam, Allah ya ji ƙan rai, Malam Aminuddin, Hajiya Zainab Sa'id Kabir, ita ma sukan je da ita da Hajiya Rakiya Sani da mutane dai da yawa, 'yan MSS lokacin da suke BUK sukan zo su yi mana lecture na 'ya'yan musulmi.
Ɗakin taro na makaranta. Na'am. Da aka kammala nan sai aka shiga wace makarantar kuma?
Saboda haka to da na kammala St. Louis kuma sai na samu admission a Bayero University. A lokacin ana maganar ina aji huɗu ma lokacin form 4. Na haɗu da maigidana, aka yi maganar aure, aka ɗaura mun aure.
To tun kafin ki shiga jami'a aka ɗaura aure.
Shi kuma tun kafin na shiga jami'a.
To.
Ina aji huɗu na secondary aka ɗaura aure. Shi kuma a lokacin da na haɗu da shi ya gama service kenan, ya gama NYSC. Ya samu admission, shi kuma zai tafi America.
Hidimar ƙasa.
To ya tafi America, ya shekara ɗaya ya dawo, ya insisting, ya ce sai a ɗaura aure kafin ya koma. Aka ɗaura aure ya koma, ni kuma ina aji huɗu. Na gama aji biyar, zan shiga jami'a na nemi. Tun lokacin kuma admission ɗin ba wani wahala ba ne.
Yauwa, dama na so in tambayi yaya yanayin samun damar shiga makaranta a lokacin. Saboda yanzu kin ga abin kamar yaƙi.
Gaskiya, gaskiya lokacin babu wani wahalar samun admission. Matuƙar kana da ka cancanta, ba sai fa ka bi wata hanya ba.
Eh. In dai ka cike ƙa'idojin karatu
Gaskiya. In ka cike ƙa'ida, ka cike form, to za ka aika da shi. Lokacin ma ta gidan waya, gidan post office fa.
Waya ake yin aike saƙo. Post office wasiƙu.
A nan za ki samu admission ɗinki a aiko miki. Ba zan manta ba. Post office box ɗin yi ta nan aka aiko mun da admission letter ɗina.
In dai ka sa adireshin daidai.
Kuma lokacin ba result, ba mu da sakamakon WAEC na secondary.
Na WAEC na secondary ɗin da aka kammala.
Mock ne ake yi, wanda ake cewa mock.
Da shi.
In ka samu credits ɗinka sun cika wanda ake nema, sai ka A baka admission, a ce idan WAEC ta fito kuma sai ka kawo, in ka ci sai ka ci gaba, in baka ci ba kuma sai ka dakata, watakila ka tafi ka ce za ka yi remedial ka gyara sannan ka dawo.
Gyaran takardunka.
To haka ake yi admission.
To da aka samu admission, ga ɗaurin aure, ga mai gida ya cilla wata ƙasar.
Eh, haka.
Ya aka yi?
Haka muka yi.
Biyu kyan aka shiga ko bin mai gida aka yi, wanne aka yi?
Eh, to ai bayan da muka gama din shi kuma mun fara BUK, sai ya dawo ya zo hutu.
To.
Da ya zo hutu sai aka ce a yi biki. In aka yi biki sai na wannan da ci gaba da karatu. Sai na ce to a lokacin dama ana yin School of General Studies. Za ka fara da School of kamar sharan fage.
Wanda shi ake fara kamar sharan fage. Eh.
So za mu yi shekara ɗaya a SGS ake cewa abun nan ɗin. So na yi shekara ɗaya a SGS ɗin, ina fara SGS ɗin da ya dawo aka yi bikinmu. Ranar da ba zan manta ba, ranar da aka kai ni ɗakin mijina ran 31st of January kenan 1980 nawa kenan, waje 83 kenan.
To, shekara 1983.
Ranar washe an kai ni ɗakin miji ran Alhamis.
Haka.
Aka yi wa Shagari ku.
To.
1st January 1985.
Masha Allah. Eh, lallai ba za ki manta ba.
Ba zan manta ba.
Eh. Ki ce kun shiga kulle kenan.
Wallahi.
Eh.
So muka zo na ci gaba, shi kuma dama hutu ya zo tunda ma'aikacin BUK ne, yana lecturer ne a BUK. Ya ci gaba da lecture shi, za a tafi, zai koma a da zuma zai koma. To ni kuma na kusa gama, ina ma gama SGS. Don ya hutun da ya ɗauka ma ya tun kin san magana amarci ana
Wato har ya zarce.
Ya zarce har sai da na gama SGS.
Eh,
So da na gama SGS sai ya ce to kawai in haƙura da karatun mana in bi shi mu tafi. Sai na ce mishi to bari in yi wa mahaifina magana. Abin da ya ce in ya so sai in wannan.
Tun da ke a lokacin gani kike shi ne yake da shi ne yake da wuƙa da nama.
Tunda gani nake yi ai shi mahaifina shi ne yake da wuƙa da nama. Ya ce mun to shi kenan. Muka ɗunguma muka tafi gidanmu, na samu mahaifina na gaya mishi. Ya yi dariya.
Iman.
Ya ce to ai shi duk abin da mai gidanki ya faɗa.
Ya ce
Ya ce ai ni yanzu ba ni da wani iko a kanki. Duk abin da kuka shawarta kuke so kuka ga zai yi muku shi za a yi.
haka. Shi za a yi.
In kina so ki bi shi ki bi shi. Ya ce tunda ai in kin je can ma in kin samu dama sai ki karatunki. Na ce to ba matsala. Dama shi ma yana ta ce mun tun sanda na samu admission a BUK ɗin kafin ya zo ma a bikin namu yake cewa ya nemo mun admission a nan sai in zo in yi. Na ce mishi ni gaskiya ba na son in bar gida. Sai ya ce to shikenan. Ashe ni ban ma sani ba ya ma sa admission, ya nemi mun admission a makarantar tasu.
Haka.
To da na gama SGS ɗin muka yi hakan zan bi shi, sai ya ce a BUK abin da ake cewa deferring admission. In ɗan dakatar
Eh, kamar a ɗage, eh, kamar an ɗage sai in kin dawo kenan za ki ci gaba.
sai na dawo na shekara ɗaya. Na rubuta application komai da yake a sauwaƙe. Na rubuta application na bayar, aka yi approving, aka ce an yarda in tafi shekara ɗaya in dawo in ci gaba da karatuna. To shine muka tafi na bi shi. Ya je ya yi masters ɗin shi, ya yi digirin shi kenan na biyu.
Yana karatu ke kuma kina kina zaune a gida.
Ni kuma ba abin da nake a lokacin, ina zaune a gida ina tallafa mishi kawai.
To abin tambaya a nan shine kin je sabon guri, gashi ba a gama amarci ba dama. Yaya kika iya haɗa baƙunta da zaman kaɗaici da kuma aikin gida?
Eh, ai ba kowa ba, gaskiya ne.
Kuma a ƙasar da babu da baka da kowa ma sai mijinka. Eh.
Ai a lokacin yana da wani abokin shi a Jauro.
Na'am.
To shi abokin nashi sai muka zauna a gida ɗaya da abokin nashi.
To gidanku ɗaya. Eh, to babu kaɗaici kenan.
Matar shi ita ma ta zo digirinta na biyu a lokacin ta ita da yake babba ce. Ta yi har a lokacin ina jin ta ma yi commissioner a Borno State. Ta injiniya ce. Ta dawo su biyun za su yi masters ɗinsu tare da mijin nata.
Haka.
Ta haifi da 'yarta guda ɗaya. So sai muka zauna a gida ɗaya.
Ni tunda ba wani abu nake ba, ita take nuna mun abubuwa da yawa, suna ce mata Iya. Ita take nuna mun abubuwa da yawa, na koyi abubuwa da yawa a gurinta.
Eh, kamar me da me?
Allah ya ji ƙan rai.
Amin.
Kamar girki.
Na'am.
Haka duk wasu abubuwan da yawanci kamar su kunun gyaɗan nan da yake babarbariya ce, duk ta koya mun kunun gyaɗa ne. Su ɗin shopping za mu tafi, irin siyayya, da ita muke tafiya ta tunda ta riga ni zuwa wajen shekarar ta a lokacin, ta yi wajen shekara 2 ma a lokacin nan.
Tunda ta riga ki zuwa ko? Na'am. Na'am.
Saboda haka in kuma ita za ta tafi makaranta sai ta kawo mai 'yarta, sai na riƙe mata yarinya.
Tunda ke kina gida.
Eh, ni ina gida bana komai sai dai in kalli talabijin. In zauna kallon talabijin, in kalli wannan station, in kalli wancan tasha, haka dai na dinga yi. Ina zaune ba abin da nake yi.
To aƙalla kun yi shekara nawa?
Aƙalla na yi shekara ɗayan nan.
Eh.
Na yi shekara ɗayan da na yi deferring admission, na cewa BUK zan dawo.
Eh, sai kuka dawo.
Ba shi bai gama ba, dan da ya gama masters ɗin sai kuma ya zarce digirin shi na uku.
Ke kika dawo. Na uku. Na'am.
Saboda haka ni kuma sai na ce to zan dawo in ci gaba da karatuna.
To bari mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ji yadda ta kaya bayan kin dawo. Masu kallo da sauraro, kuna tare da shirin kuna Tauraruwa, a inda yau muka karɓi bakuncin Dr. Halima Musa Kamilu. Kun ji dai irin matakan da aka ɗauka, yadda aka bi mai gida domin biyayyan aure, shi dama muke so mu fito da shi a nan, kuma kun ji yadda biyayyar ta kaita har Amerika. To ta dawo, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za ku ji yadda abubuwa suka kaya. Ku kasance da mu. To barkanku da dawowa daga wannan hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi hutu dai kun ji mun ɗauko tarihin Dr. Halima Musa Kamilu har yadda ta kammala karatu, aka yi aure, an shiga jami'a. Kafin a shiga jami'a aka ɗaura aure. To dama abin da kullum dokta nake ake gwagwarmaya da shi shine 'ya'yanmu sai ki ga da sun yi aure suna karatu ko kuma sun samu aiki, to shi kenan sai kuma su ga kaman duniya ta musu zafi, kamar an shiga matsaloli. Ya aka yi gwagwarmaya ga karatu ga aure har kuma aka kawo ga wannan matsayi?
To bayan na dawo, alhamdulillahi, shi na bar shi a can.
Bayan kin dawo.
Kuma wani abin da ba zan taɓa mantawa ba.
Haka.
Sanda zan dawo ɗin, na shirya zan dawo in ci gaba da karatu na. To city ɗin da muke, sai babu direct jirgi
Daga jihar da kuke a can America, zuwa nan Kano.
jihar da muke zuwa Najeriya. Saboda haka sai mun daga nan sai mun ɗauki jirgi awa 1, jirgin sama zuwa New York. Daga New York kuma sannan sai in shiga jirgin da zai kawo ni Kano.
Sai ki hau
To ranan kuma da muka shirya za mu tafi, na haɗa kaya na ne komai.
To.
Muka taho har muka zo, tunda a lokacin su talabijin, su rediyo da waye duk ba mu tsaya mun ji ba. Ni dai kawai ina ta ɗauki saboda zaman da na yi a America na shekara guda, dama da tiket ina na tafi na dawowa.
Haka. Za ki taho gida, na shekara guda nan. Na dawowa.
Kullum in suka tafi, shi Jauro ya tafi karatu da shi da matar shi, shi ma mai gida ya tafi nashi karatun, a banni a gida ni kaɗai.
Matar shi.
Wani lokaci sai ya dawo ya tarar da ni ina ta shirga kuka.
Kuka.
Me ya faru? Na ce mishi ni wallahi na gaji da zama, gashi ni kaɗai, gashi ban sani ba ko iyayena ma sun mutu.
Tunda lokacin babu waya.
Tun da lokacin babu waya sai irin ta tebur ɗin nan.
Sai an yi da gaske,
Ba so ba the only yadda nake hanyar sadarwa shine wasiƙa.
Hanyar sadarwa, Rubuta wasiƙa.
Rubuta wa babana wasiƙa.
Da zai ɗau dogon lokaci kuma.
Zai ɗau lokaci sannan kuma ya yi min reply. Saboda haka in na ɗan daɗe na ga ban ga reply ɗin wasiƙar babana ba, sai in ji hankali na ya tashi, in ce kuma ya mutu ban sani ba.
Hankali ya tashi.
Haka na dinga yi, sai ya ce mun kin ga ba za ki iya zama ba fa, kina da tikitin ki, sai ki tafi.
To.
Na ce mishi to.
To ya aka yi ran da za ki dawo, me ya faru?
Na haƙura. Ran da zan dawo, mun haɗa komai da komai, zai raka ni New York in shiga jirgi zuwa Najeriya. Sai da muka isa New York, muka je counter British Caledonia ne ko lokacin ko British Airways ne zuwa Kano.
Kawai muna zuwa sai muka ce zan checking in, aka ce ai an rufe border Najeriya. Me ya faru? An yi coup a Najeriya. So border Nigeria is closed sai nan da wani lokaci.
Kin san da coup ɗin Buhari ne da coup ɗin Shagari da na Buhari.
Da yi da na Buhari.
Eh, kusa da kusa ne.
Ba zan manta ba. Wallahi a lokacin saboda na ƙagu ina ta murnar zan dawo. Kawai sai na fashe da kuka a gurin counter nan. Su masu wanda suke counter suka dinga, "Me ya faru? Ki yi haƙuri mana." Na ce kawai ai ni na sa raina ne zan taho gida. Suka ce to in yi haƙuri, an buɗe border Najeriya sai in dawo.
To ya aka yi?
Na ce to.
Sai bayan kwana nawa aka buɗe?
Sai bayan sati 2. To a lokacin ma kuma babbar sallah ma ta ƙarato.
To.
Saboda haka sai bayan sati 2 da aka ce an buɗe boda, a lokacin sai babbar sallah ta yi, sai ya ce to ki zauna ki babbar sallah, sannan bayan babbar sallah sai ki taho.
Sai ki tafi.
To shine na zauna ne babbar sallah a can, sannan na taho. 1990, oh sorry, ba 1990, 1984, 85 na dawo Najeriya, na ci gaba da karatu na, shi yana can.
84. Karatu a wancan lokacin na jami'a, yaya sauƙinsa ko rashin sauƙinsa yake? Saboda yanzu idan kika kwatanta shi da yanzu, duk da je a jami'a kike, yaya za ki kwatanta karatu a wancan lokacin da yanzu?
To gaskiya karatu yanzu, ai yanzu ne ma ni nake ganin yara suna da sauƙin, sun samu sauƙin karatu.
Wahalan shi ko sauƙin shi?
Ba kamar da ba. Da yanzu akwai littattafai da yawa da yara za su samu ga yi na bincike da research da menene.
Na bincike.
Yara su online material ɗin nan duk za su internet, duk za su shiga su yi binciken su.
Tunda akwai intanet,
Mu a lokacin kin ga ba haka ba ne ba. Za ka littafi ma, tunda ni kin ga kam turanci na karanta, turancin ma literature. Saboda haka akwai karance-karancen littattafai.
Akwai karance-karance da yawa da sayan littattafai.
To amma wallahi wasu littattafan da aka rubuta mana su, sai dai fa in rubuta in aika wa mai gida in ce ina son littafi kaza da kaza da kaza. Kuma da yake
Tunda shi yana inda akwai kayan nan.
ya siyo min ya kawo, sai ki ga ba za ki samu a nan ba. Amma na tura mishi ta post office ɗin nan dai cikin ikon Allah post office ai a lokacin babu maganar wai in kika tura wani abu a post office ba za ki samu ba.
Ta post office ai. Komai na tafiya.
Za ka samu in an turo maka ko ka tura, duk za ka samu. Saboda haka sai ya turo mun a post office, in je a ɗauko mun a kawo mun. Haka muka dinga yin karatunmu ba kamar yanzu ba.
A wane mataki lokacin da mai gida ya dawo kuka zauna tare a nan? A wane matakin?
Sai ai sai da na gama jami'a.
Sai da kika gama jami'a.
Sai da na gama jami'a ta bai gama PhD ɗin shi ba. Saboda haka da na gama mu kuma za mu tafi NYSC. So da muka gama a lokacin an yi wani dogon yajin aiki malaman jami'a.
Yajin aiki.
To da aka dawo da wurwuri aka Babangida, haka ne.
Lokacin shugaban ƙasa Babangida kenan. Bana manta saboda cewa yayi daga wannan yajin aikin in duk jami'ar da ta kuma yin yajin aiki za a rufe ta, an rufe ta, an rufe ta kenan.
Yi, an yi dogon sosai sosai sosai. An yi sosai kuwa.
Eh, haka.
Saboda haka aka yi sauri sauri aka tunda lokacin kuma aikin bautar ƙasa sau ɗaya ake yi a shekara.
Ƙwarai kuwa.
Sau ɗaya ake yi. In baka samu ka shiga a wannan shekarar ba, to sai dai ka haƙura sai wata shekarar.
Sai dai baɗi.
Duk saboda haka aka yi sauri mu wajen ba mu fi wata 6 da komawa ba fa za mu gama jami'a. So da aka gama yajin aikin nan da nan aka samu muka yi jarrabawa, muka yi jarrabawa, jarrabawar ba ta fi kai ba ta kai sati ba ta fito. Sai 'yar takarda aka ba mu testimonial, aka ce duk wanda aka ba wa testimonial ka je department ɗinku ka karɓa, sauran kwana 2 a rufe camp.
To.
Sai ka karɓi takardar ka san to ka haye. Sai a ce to maza ka je ka haɗa kaya kuma ka tafi camp inda aka tura ka.
Ka haye. To, a ina kika yi NYSC?
A nan Kano na yi, lokacin Kano da Jigawa suna haɗe.
To. Suna haɗe a Gumel.
A Gumel, Advanced Teachers College Gumel.
To a yanzu mata ko kuma mata da dama masu aure sukan samu kamar yanayin da ake ɗage musu ƙafa a ce kar su je camp ko kuma inda aka tura su inda nisa ne akan ɗan samar musu canji. Ya yake a lokacin? A lokacin ku?
A lokacin gaskiya Ba yanda na ga yanzu ake canzawa, gaskiya lokacin mu ba a yi. Sai ka za ka wahala kafin a ce ma ka samu canji. Amma suna duba cewa in dai har kina da marriage certificate, ce shaida cewa kin yi aure, to a inda kike a nan za a baki, inda kike mijinki yake nan za a baki.
Shaidar
Da yawan mu ma wasu abokananmu da ba su yi auren ba suka yi certificate din, duk sai aka bar mu a Kano dukkan mu muka so.
Wato certificate na bogi kenan.
Certificate na bogi suka yi.
Don a bar su
idan a bar su a garin su gaskiya. So alhamdulillah, amma kam gaskiya ba kamar yanzu.
Da aka kammala karatu, an zo an yi na biyu, an zo an ƙara. Yaya wannan gwagwarmaya aka haɗa shi da zaman aure da haihuwa da kula da yara, da yaya abin yake?
To, alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa, har muka yi bayan da na gama karatu digiri din za mu yi NYSC, na ban yi NYSC ba, na tafi. Sai da na dawo. Muka dawo 1990 shine muka na yi NYSC na muna gida na yi, amma ba mu haihu ba. Sai da muka yi shekara ɗaya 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 ɗaya, zai kai wajen shekara 16 da aure ba mu haihu ba. To, a lokacin sai yake ce mun, tunda kin fara aikin jarida, kina kuma son aikin jarida.
Da kika kammala, kika gama NYSC, da aikin jarida kika tsunduma.
Eh, dama ma ko a lokacin ma da muke camp.
Tunda
Dan na fara camping, sannan na bari na tafi American na joining din shi.
Kika bari kika tafi.
Cikin ikon Allah aikin jarida na so na yi. Kuma Allah ya haɗa mu da wani soja a camp. Ya zo irin ina jin inspection, mu dai ba mu san rank ɗin shi ba, mu san waye ba.
Amma dai soja ne.
Eh, soja ne.
Su suke kula da ku a can.
Ƙawaye na mun fito haka za mu tafi siyayya a cikin camp. Sai da ya zo da motar shi da direba, ya tsaya ya gaishe mu, ya ce da Allah yana neman gidan camp commandant. Sai muka ce masa za mu yi masa kwatance. Sai ya ce a da Allah in ba za ku damu ba ku raka ni. Muka shiga mota muka kai shi gidan camp commandant. Da muka kai shi gidan camp commandant, har za mun masa sallama za mu dawo, sai ya ce mu jira shi, sai ya sauke mu. Sai ya ce mana, ku babu inda kuke so a baku primary assignment? Sai muka ce a muna so muna. Sai ya ce to ku samu takarda ku rubuta min sunayenku da lambobinku da inda kuke so.
Ku rubuta Da inda kuke so.
Muka rubuta, mu lokacin mu uku ne, muka rubuta sunayenmu, muka rubuta inda muke so. Ni kuma dama tun da lokacin muna Fage, a Fage muke gidan iyayen mai gida, a nan muke zaune lokacin.
Ke ina kika rubuta? gidan iyaye,
Sai na ce Triumph nake so na yi service ina. Duk muka zaɓa. Kuma cikin ikon Allah da muka gama camping aka bamu wasiƙu mu, aka inda muka zaɓa nan nan aka bamu.
tura ki Triumph.
Na je Triumph ma ai bayan an bamu da muka dawo daga camp ɗin, na je na kai takarda ta Triumph, na ce zan fara NYSC. Sai suka ce mun to ai shikenan, tunda kin zo kawai registration zaki yi a nan sai ki fara aiki. Sai na ce a'a, ku yi haƙuri ku bani zuwa gobe. Na ce musu amma fa idan kuma ina da tafiya a gabana zan join mai gida. In Allah ya sa da tikiti nake jira, dama already tun kafin da ya zo hutu mun riga mun je mun yi visa da komai.
Za ki sake komawa.
Zan sake komawa. So na ce musu in tafiya Allah ya yi to, in Allah bai yi ba, na ce insha Allahu za ku gani na dawo na karɓa aiki. To cikin iko Allah kuma washe garin da muka yi zan dawo, sai ga tikiti na. Sai
To wato sai da kika je kika dawo ne kika kama aiki.
Sai da na je na dawo na kama aiki.
Na'am. Masu kallo da sauraro, kun ji yadda tattaunawa mu ta kasance da Dr. Halima Musa Kamilu. Za ta dawo domin mu ci gaba da wannan tattaunawa. Allah ya mai da ke gida lafiya, Dokta.
Amin, na gode sosai.
Mun gode ƙwarai.
Assalamu alaikum.
A kasance da mu mako na gaba domin za mu ɗora.